أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A ci gaba da zaman da muka fara kan bayanin abin da ya shafi aure, a yau za mu yi magana ne kan hadafin da ake yin aure. Ya zo daga Abi Abdullah Imam Sadiq alaihi salam, yana cewa ruwaya ta zo daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa mastafada mur'un muslimun, mutum musulmi bai samu wani amfani ba ko wata fa'ida ba a rayuwar shi, fa'idatan wata fa'ida ba'adal islam, bayan musulunci. Ma'ana musulunci wata ni'ima ce mai girma, wata riba ce da Allah ya ba mutum a rayuwa. Sai ce to shi ɗan adam bai samu wata riba ba bayan ta musulunci afdalu min zaujatin muslima, fiye da a ce ya samu wata mace musulma ya aura. Irin matar da tasurruhu iza nazara ilaiha, idan ya kalle ta zai samu farin ciki, sannan kuma za ta riƙa bin umarnin shi, ta kiyaye shi a gida, yana gida ko baya gida, kuma ta kare mutuncin shi da mutuncinta. Wannan ruwaya tana son ta ce shi mutum Allah ya mishi baiwa da yawa. Daga cikin baiwar da Allah ya ma mutum da kuma ni'imar da Allah ya ma mutum akwai ni'imar addinin musulunci. To bayan ni'imar addinin musulunci babu wata ni'ima wacce take mafi girma kamar a ce kana da mace ta gari wacce za ta taimaka maka wajen ya zama ka samu kariya daga sharrin shaidan ta hanyar mata, ballantana ma a ce ka saba ma Allah da wannan. Sannan a wata ruwaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda yake son man ahabba an yalqa Allah Tehran mutahhiran, duk wanda yake so ya gamu da Allah mai tsarki abin tsarkakewa, falyalqahu bi zawjatin, yayi ƙoƙari ya haɗu da Allah yana da aure, ba ya je ma Allah baya da aure ba. Wannan duk ruwayoyi ne da suke nuna muhimmancin aure a addinin musulunci. Ya zama idan mutum yana son ya zama yana da irin wannan matsayin, kamar yadda wannan ruwaya take cewa ka gamu da Allah cikin tsarki, to ka gamu da Allah kana da mata. Wannan ba yana nuna cewa rashin mata yana nufin mutum zai haɗu da Allah baya da tsarki ba ne. A'a, yana so ya ce daga cikin hanyoyin da mutum yake bi ya ɓata kanshi ya zama ya game da Allah ba cikin tsarki ba akwai rashin aure. To shi aure ɗin yana taimakawa wajen kare kai. Da yawa irin lalacewa ta zamantakewa, rashin auren yana taimakawa wajen irin wannan. To kasantuwar ita mace za ta sa mutum ya zama ya samu kariya daga irin wannan sharrin shaidan ɗin da ya shafi ɓangaren mata. To shi yasa ruwaya ta yi kinaya da cewa irin wannan zai sa ya gamu da Allah maɗaukin sarki yana da tsarki kuma abin tsarkakewa. Ruwayoyin suna da yawa, ba na son in tsawaita, amma bari in ɗan ƙara da waɗansu. Akwai wata ruwaya da take cewa sallar da mutum zai yi yana da aure, raka'atani yusallihimal mutazawwij afdalu min 70 raka'atan yusallihima a'azab. Raka'a biyu da mai aure zai yi, ladar da zai samu tafi raka'a 70 da wanda baya da aure zai yi. To kaga a nan ya nuna maka aure yana da muhimmanci. Sannan wata ruwaya take cewa duk wanda ya aure, man tazawwaja ahraza nisfa dinihi, wanda ya aure to ya kiyaye rabin addinin shi. Ma'ana addinin ka kafin kai aure kamar rabi yake, to yin auren zai sa ya zamo kamar ka samu kamala ta wani ɓangaren. Wannan kinaya ce, ba ana son a ce ba a karɓi musuluncin ka ba ko ba a karɓi addinin ka ba, a'a, yana so ya ce akwai wani ɓangare na kamala da mutum musulmi yake samu, to yin aure yana ba shi wannan kamala din. Sai ruwaya take cewa duk wanda ya aure to ya tattara rabin addini da ya rasa, saboda haka yanzu ya zama kamili a ɓangaren addini. Falyattaqillaha fin nisfil akhar, kawai abin da ya rage ya ji tsoron Allah a ɗaya ɓangaren, amma ɓangaren mace wannan in ya samu mace ta gari to zai zama ya samu rabin addinin shi. Daga cikin fa'idojin aure akwai abin da ake samu a auren, shine zuriya. Ya zo a riwaya cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ku yi aure, tazawwaju fa inni mukathirun bikum al-umama gadan yawm fil qiyama. Ranar kiyama zan yi alfahari da yawan al'umma waɗanda suka taru, kuma taruwar al'umma yana da alaka da aure ne. Har ruwaya take cewa Haɓɓari, ma'ana alal misali mai aure da ya auri mace sai ya zama sun samu juna kuma ya zama ɓari. Har wannan ɓarin ranar alkiyama zai zo ƙofa aljanna ya zauna yana jiran sai iyayen shi sun zo. Za a ce ya tafi aljanna, ya ce a'a, ba zai shiga ba sai iyayen nan nashi da suka haife shi sun zo tare da su yake so ya shiga aljanna. Amma ruwaya tana nuna cewa Allah zai ba shi wannan damar da ya nema saboda ɗa ne da aka samu ta hanyar aure. Ya zo a ruwaya manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ku yi aure, babu wani abu wanda Allah maɗaukakin sarki ya fi so. Wa ma min shay'in ahabba ila Allah azza wa jalla min baitin yu'maru fil islam bin nikah. Babu wani abu da Allah ya fi so kamar gidan da za a raya shi da aure a addinin musulunci. Gidan da ake yin aure a zauna a yi ma Allah biyayya ta hanyar aure, Allah yana son irin wannan gidan. Duk gidan da ake rayuwa da sunna aure, Allah yana son wannan gidan. Sannan wa ma min shay'in abgadu ila Allah azza wa jalla min baitin yukhrabu fil islam bil furqati. Babu wani gida a cikin gidajen al'umma wanda Allah ya fi ƙi kamar gidan da za a rusa shi ta hanyar rabuwar aure. Wannan a dunkulen wayoyi ne masu yawa waɗanda suke da alaƙa da maganar aure. Wannan a taƙaice shine bayaninmu na yau a bayanin wannan abin da ya shafi aure, ko in ce muhimmancin aure. Kuma in Allah yadda a zama na gaba za mu ɗora a inda muka tsaya. Idan akwai wata tambaya ko wani abu da ya shige mutum duhu ko kuma yake neman ƙarin bayani, to insha Allah zai iya turo saƙon shi, kuma in Allah yadda a waɗansu zaman makin za a ba shi amsa akan tambayar shi ko kuma ƙarin bayanin da ya nema. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.